Sallama shine wannan da
في مقام العرض شفعنا.
a mato a matsayin nan na bijirarwa, har da shine bijirarwa a filin alkiyama.
نعم.
Shafi'una shine mai cetonmu
إذا استغثنا به
idan muka nemi taimako da shi daga tsananin tsoro, lokacin da za a samu tsoro iri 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 iri, domin yawan kiyamata a hawal ne da ita, lokacin da zai zama a cikin mutum 1000 ɗaya ne zai dinga tsira, 999 za a dinga kai su wuta.
من شدة الوجل.
Shine taran nasa sukara wa mahum bi sukara walakin na azabar lahi shadid. Sannan an kewaye filin alkiyama da mala'iku na sama ta ɗaya sun kewaye taron mutum da aljan da tsuntsu da dabba, kewaye 10,000, sama ta biyu 20,000, ta uku 30,000, ta huɗu 40,000, ta biyar 50,000, ta shida 60,000, ta bakwai 70,000. Sannan a zo da rana dab da kawuna, sannan kuma ji a yau mai izin bi jahannam, a kuma taho da jahannama tana da ragama 70,000, kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 ne yake riƙe da ita. In ta jijjiga su sai ta zubar da su duka, sai sun nemi taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala za su iya riƙe ta. To in ta yi wannan sai duk wanda yake filin alkiyama ya tsammaci za ta cinye shi. To sannan in an samu wannan, annabi alaihi salamu kaɗai za ta je gurinsa ta ce mali wa laka ya Muhammad, ba ni ba kai. To a wannan lokacin ne za a nemi taimako da shi alaihi salam. Shi ma ba karabiti ne za su iya wannan neman taimakon ba, domin karabiti ya ma manta kan nasa, bai san ma yana da kan ba saboda tsoro. Kalmar nafsi nafsi da mutanen yau suka ɗauke ta a wasa, ka gina a jikin wata tsohuwar mota a rubuta nafsi nafsi, zancen wofi ne wannan. Mutane ba su ɗauki alƙiyama da nauyi ba. Ai sanin kan sai wanda ya isa, sannan zai san nafsu nafsu ɗin matasa, wanda bai isa ba ma isan wannan ba. To wanda suka isan ne za su tuna cewa a duniya akwai shugabanni, su ne annaba da manzanni alaihi salatu wassalam. Shine za a tafi gurin Annabi Adamu alaihi salamu a nemi taimakonsa ya kafa hanzari, a je gurin Annabi Nuhu alaihi salam a nemi taimakonsa ya kafa hanzari, a je gurin Annabi Ibrahimu alaihi salam a nemi taimakonsa ya kafa hanzari, a je gurin Annabi Musa alaihi salam a nemi taimakonsa ya kafa hanzari, a je gurin Annabi Isa alaihi salam, shi ba zai kafa hanzari ba, sai dai ya nuni ya ce ga gurin wanda za ku, shine mai abin, shine Annabi alaihi salam. To shine zai yi abin da ake kiransa a shafa'atul kubra, ceto wanda yake babba, zai tsaya a maqamul Mahmud. Shine yake cewa shafi'una idza tagasna bihi min shiddatil wajhi. Wannan shine sallam.